Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Masu Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da ke tattaro tambayoyin da kuke turowa akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na ibada, mu'amala, zamantakewa da ma hukunce-hukunce na sabbin matsaloli da suke faɗowa a rayuwarmu. Duba da yanayin ci gaban zamani da yadda ci gaban zamani ya canza a ɓangaren jinya, yadda ci gaba ya canza a ɓangaren abin da ya shafi wato hada-hada ta kasuwanci, da ci gaban zamani ya kawo canji akan abin da ya shafi tafiya, wato sufuri da dai sauransu. Hukunce-hukunce na addini sukan shiga cikin waɗannan sabbin matsaloli, domin kuwa addininmu wayayyen addini ne, a duba musu hukuncin da ya dace da su. Shirin fatawa ya karɓi bakuncin malamin mu, babanmu Sheikh Abdulwahab Abdullahi, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda insha Allah da shi za mu kasance a wannan fili. Akarmakallah, barka da zuwa filin fatawa.
Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya masu kallo, kamar yadda yake bisa al'adar shirin, da farko mukan buƙaci malam ya mana jan hankali, nasiha, faɗakarwa na wasu 'yan mintota, kana daga bisani sai mu shiga ga tambayoyin da kuka turo a rubuce, sai kuma buɗe muku layin waya. To yau ma dai kamar kullum za mu buƙaci wannan nasiha daga malam. Karmakallah, bismillah.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan wannan, yan uwa, ya kamata mu yi godiya, mu sake harshenmu da godiya da zuciyarmu da wannan ni'iman da muka samu waɗannan ranakun da Allah ya raya mu muka rayu a cikin wannan ranakun. Kuma akwai cikin wanda suka samu ga makatar sun yi ƙoƙarin wajen ibada da addu'o'i daga umarni Allah da manzan Allah, sun yi ƙoƙarin sun gan cewa sun yi abin da Allah ya kallafa masu gurgudu.
Na'am.
Ba wa Allah abin da ya yi shi za saka masa, Malam Umar.
Na'am.
Shi sa aka fi so mutum ya roki Allah rayuwansa kumci da yana kara masa don aiki alheri.
Na'am.
Don manzala sallallahu alaihi wasallam da kansa, shugaban talikai, wanda aljanna da shi za buɗe, amma yana su rayu baya su mutuwa baktata.
Na'am.
Saboda haka wannan rayuwar da muka samu, ya Allah, muna fata ka samu a daga cikin abubuwan da wanda ka yarda da su da waɗannan ayyukan da aka yi a cikin waɗannan kwanaki 10 da ya shuɗe.
Na'am.
Kuma Allah ka samu cika da imani, ka samu mu cika da imani. Kuma iyayenmu, ya Allah, Allah ka rahamce su, ka yafe masu, alhazai mu kuma Allah ya dawo da su lafiya.
Amin, amin.
Kuma shugabannin namu, Allah ka kama hannunsu, ka haɗa kansu.
Na'am.
Waɗannan kuma da suka samu a gaba na kitinafi da zubar da gini ba gairi ba dalili, ya Allah ka fi kai ka hace su. Allah ka san yadda za ka yi da su, ka ba mu zaman lafiya, ka samu kuma ka shirye mu, ka samu kan daidai akan akidan kada ta Allah da bauta da iman da shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Jama'a, damuna duk albarkaci a cikin kushe damuna yake.
Na'am.
Ga Allah ya suke mana damuna, ana samun ruwa yadda ya kamata. To wani wurin kuma sha yi ruwa a samu barna na rushe gidaje da abubuwa da ruwa yakan kawo da sababi da iska.
Na'am. Na'am.
To damuna duk albarkaci rayuwa bayan Allah, za ka samu 80% rayuwa mu ya ginu na kan damuna, malam.
Gaskiya ne.
Rayuwar bani Adam da dabbobi ya ginu na kan ruwa.
Bani Adam, na'am. Ruwa, na'am. Na'am.
Da rayuwar arziki da za a samu na ci da sha dindindin da rayuwa.
Na'am. Na'am.
Allah shi ya san Yake canja zamani ya ba mu wannan abin nan. To wai su abu ya faru inda kaman iska ne kada ya taba gidan mutum ko ruwa, shi fara zagi wannan zamani.
Na'am malam. Subhanallah.
Ce wani irin lancicin zamani ne, wani irin lance ruwa ne wannan.
Mm.
To a ji ya tabbata.
Na'am.
Manzo Allah ya ce dan adam yana cutar da ni.
Mhm.
Cutar shi ne mai zagi zamani, ni ne mai zamani, ni na ce zamani, in ji Allah, hadis Kudus ne.
Mm. In ji Allah maɗaukakin sarki. Na'am.
Shi sa Bahaushe na da wata kalma na ladabi.
Mm.
An ce ruwa ya lalace, a ruwa gyara ya yi.
Ruwa ya gyara ƙwarai.
Kagin kalma ce na akwai ladabi a ciki.
Na'am.
In wa duk abin da ruwa ya yi ma ko iska, ka doki shi kaddara, kar ka zagi zamanin ko ka zagi iskan ko ka zagi abin da Allah ya kaddara maka.
Mm. Na'am.
Ladabi ne.
Mm.
Da Allah zai hana waɗannan iskan kar sai aiki ko ya hana wannan ruwa, ba za mu iya rayu ba.
Allahu akbar.
To saboda haka duk abin da ya shafe mu kaddara ne.
Mm.
Mu kokar mu roki Allah kuma Allah ya sa wannan damunan ya zama mana albarka, ya zama mana kuma alheri.
Mm. Na'am.
Kuma muna ga yan uwa wanda sun so taki sun ɓoye, domin taki lokacin sa ne.
Mm. Na'am.
Akwai wanda suke sau takin su ɓoye, yanzu a ce buhu ɗaya mai ka 20,000.
Mm.
To me manomi ya siyo taki 20,000, da me zai shuka, da me zai girbe, da me zai sayar? Ya kamata wannan rayuwar da muke ciki na noman fa, gwamnati ta shiga ciki ta kama hannun zalimai a ciki.
Mm.
Saboda noman nan fa shine rayuwarmu.
Gaskiya ne.
Kuma duk yadda aka yi, inda mutum zai faɗa gaskiya, gwamnati sun yi ƙoƙari su gan cewa an yi noman, an sake kuɗin, amma wanda an abubuwan kyanunsu da gima na yake.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Mutane ba sa tsoron Allah. Rayuwan fa ba zai yi ba kai kar ka tara dukiyan al'umma ka handame shi da hanyar wuru ka je ka zama mutum kirki.
Na'am. Mm.
Duniya ne zaka bar shi.
Gaskiya ne.
Shekarar 60, shekarar 70 za ga ba yin komai, la abinci ma baka jin daɗi sa, mace ma baka jin daɗi sa, kuma ka mutu ka shiga wuta.
Mm.
Ai ƙoƙari a gan cewa dukiyan da aka saki na game da abin da ya shafi abin na taki da abubuwa, ai ƙoƙari a gan cewa an tallafa ma hukuma ya da wannan abin da mutum zai ci.
Subhanallah. Na'am.
Ya manomi ya zai da kansa?
Mm.
Malam Umar, a ce mutum ya siyo taki 20,000, to da me zai girba?
Na'am. Na'am.
Nawa ya zai yi da rayuwarsa?
Na'am. Akwai wahala.
Muna fata wanda Allah ya ba su iko suke shigo da taki ko suna siyo taki, ai kokara dan hafafa shi.
Mm.
Kuma gwamnati kuma muna roke su a saya duk abin da aka fito da shi cewa ai noma da ya samu kuma murakaba.
Na'am.
Ba lalle a saki abu kuma ba mu ta ba, a ringa bibiyan abin da gwamnati ya fita na zance dukiya na noma da dukiya na taki, gwamnati ringa bibiya gani shine iko.
Na'am. Mm. Mm.
Amma ka saki abu ka yi shiru, wallahi ba abin da za a yi.
Na'am.
Allah ya gyarbe mu da ya mutanen ma'aikatan zalimai wasu wanda ba sa tausayi bayan Allah. Saboda noman shine rayuwarmu wanda za mu samu dama abin da za mu ci, mu samu dama abin da za mu tufatar da iyalanmu kuma mu rayu don mu bauta ma Allah.
Mm. Na'am.
Amma yanzu da aka lalace abubuwa yadda halin muke ciki, a ce taki yanzu ya zama taki buhu da 20,000, to da mai manomi zai yi da kansa?
Subhanallah.
Muna roƙon shugaban kasa da wanda hakkinsu da kan zance noma da wanda ake dan Allah su saya su gan cewa an dubi duk abin da an sake na alheri na zance noma, ai kokara gan a yi mara wannan bibiya a yi.
Mm. Allah saka da alheri.
Magana ta na wanda zai magana ƙarshe a karon kallawa shine magana ilimi.
Na'am.
Yajin aiki, in ka saurari malaman jami'a zaka tausaya masu.
Gaskiya ne.
In kuma gwamnati ka kasa gane wasu abubuwa makamar shugaban kasa bai sani ba, ba sani ba.
Mm.
Akwai duniyan da jami'a ya bari, jami'a sun bari aiki sati ɗaya komai zai iya faruwa da rigiman duniya. Duniya ta gina kan ilimi.
Mm.
To jami'oyi su ne suke da markaz na ilimi.
Tabbas.
Sha wata uku wata huɗu babu karatu ba komai. Ya za a ma yi rayuwa da wannan al'umma a ce jami'oyin baki da rufe suke? Kaga akwai tashi hankali a ciki.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwan da zai cuce mu nan gaba.
Mm.
Yaran fa da suke rasa karatu, wani ba zai sake dawo karatun ba. Ya zauna iska ya kada iska ba zai sake komawa ba. A ce a yi wata 6 wata 7 ba zancen makarantar jami'a.
Su suna kuka, gwamnati kuma yana kuka, ga rasa gane me ake so. Kuma abin da za a gane, su malamin jami'a, ‘ya'yansu suna nan, su ba aikin suke samu ba, ‘ya'yan kuma suna, ‘ya'yan talakawa suna nan.
Na'am.
Karatun an aji shi watanni. Malam, na ga wata yarinya dan karma ta zo yau ziyara da yar Kano nan ne da ta saba zuwa gona ziyara.
Na'am.
Shi na tambaye na take karatun, ta ce tana doktora ne ma yanzu, ba ta wuce 30 ba.
Wai, PhD.
Eh, a Niger, saboda ba wani Niger a abin nan tana ta kusa ta hada, ba ta kai shekara 30 ba.
Ba yajin aiki. Mm. Nan ne.
Ta yanzu ga yaran mu a nan, kai wani ya kai 35, digirin farko ma ba gama.
Bai gama ba.
Ta yanzu wannan rayuwar da ake yi, ya za mu yi da kanmu? Muna so jami'o'i na su fahimci abu, a ringa a duk wata mataki daban. Yajin aiki na su kuma ya mana bala'in da ba za mu iya ba. To malaman kenan a yansu ba za su iya fita waje su yi karatu ba. Yanzu ka ce yaron fita waje ya karatu, ka nemo dala ka gani, ba za ka iya ba.
Ai, tabbas.
Ba ma za ka iya ba. Ta yanzu malami kana neman abin da ka ci, kuma ka yi yaji gidan kuma a zaune kuke. Ya kamata yi wannan tunanin. Amma wanda kuma gwamnati ya kallafa masa akan jami'a kuma suke abin da suka gani na sai Allah zai tambayan su.
Mm. Na'am.
Shugaban kasa kuma ya saya ba yanda za a yi kasa ya ci gaba ba ilimi.
Gaskiya ne.
Muna roƙon Allah za a koma tattauna don kasan a samu ci gaba.
Na'am.
Ba zai yi ba ne, ba zai yi ba zama kasan babu ilimi.
Na'am. Mm.
Kuma yara yanzu wani ya fita shi kenan ya fara shan ƙwaya da damuwa, shi kenan ba zai sake koma karatun ba, inda ba shi da iyaye sayayyu.
Mm. Gaskiya ne.
Allah muna roƙon ka sunayen ka kyawawa, ka ba mu zaman lafiya ka san mu, ka ba mu albarkaci damuna mai albarka, ka ba mu arziki mai albarka.
Gaskiya ne. Mm.
Allah ka sa mu cika da imani.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am.
Allah ya saka da alheri, Allah ya sa wannan ƙoƙari da kuka yi a mizanin lada. Tambayar da za mu buɗe da ita wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, malam ina da juna biyu kuma ya kai lokacin haihuwa. Idan na duka domin yin bawali wani lokaci baya fita gaba ɗaya, sai na tashi yin tsarki sai kuma sauran ya zubo, sai nake neman menene hukuncin haka. Malam wani lokaci har sai na zo na kabarta sallah sai in ji sauran ya sauko. Nakan koma in sake tsarki in sake alwala in fara sallah har sau biyar. Malam ya zan yi?
A za ta nusu ne farko kafin ta yi alwala, tana jin fitsari ta je ta yi kafin ma lokacin sallah ya shiga, ta kimsa
Na'am. Sallah. Na'am. Mm.
ta je tun da ciki ne, ta yi fitsarin shi ta zauna ta dan ba da miji 5 ta sake zuwa ta karasa kafin ta yi alwala ta yi sallah, tun da abun ya zama mata jiki.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma ta yi lokaci ɗaya ta zo wannan ruwa yake wannan fitsari yake zuwa, saboda wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
An kira sallah farko lokacin muktar, ba ta jin fitsari kar ta yi,
Na'am. Ta yi alwalanta haka ta yi sallah.
ta yi alwala ta yi sallah. Kuma ta jin fitsari ta fara da wuri, to kuma ta saya ta nusu kafin abu ya ɗauka.
Mm. Mm. Na'am.
Fitsari za ta yi kuma za ta ci nasara.
Mm.
Ma'ana ta fara da wuri ta yi kuma ta zo ta zauna ta gani abin zai fita ko ba zai fita ba.
Na'am.
Ya fita kuma shi ta wanke shi ta ci gaba da alwala don ta yi sallah, shine daidai.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Yawan masu kallo za ku iya kiran mu kai tsaye a cikin wannan shiri namu na fatawa ta lambar wayar mu da aka saba wadda take zuwa muku a gaban akwatin talabijin ɗinku. Za ku kira lambar tamu ce mai 090 2 090288888 35, ga ta nan a gaban akwatin talabijin. Ga wanda za su kira daga ƙasar waje kuma sai su ƙara 00234 sai 902888888 835, sai mun ji daga gare ku. Malam mai tambaya ta biyu har yanzu ita ma dai mace ce, take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Da Allah malam ina son a fahimtar da ni wani abu akan aure. Mijina ne in ban neme shi akan mu'amalar auratayya ba shi baya nema na. Wani lokaci kuma fushi yake yi don wai ni saboda ni ya kamata in neme shi ne kuma ban nema ba. Shine nake cewa wai malam waye ya fi cancanta ya nemi wani?
Nassi bai ce komai a kansa ba, annaba ba nassin hadisi wala Qur'ani wanda ya nusanta cewa namiji ne matarsa ko mace ta nemi mijinta.
Na'am.
A wani shahawa wanda Allah ma ya kimsa ma a jikin bani Adam.
Na'am. Mm. Na'am.
To amma abun mamaki, don zaman lafiya ke kawo waɗannan, mutum lafiya ke kawo masu wannan. Yanzu biyan buƙata ai tasowa yake yi.
Mm. Gaskiya ne.
To amma muna ganin mafi yawa ita mace take da gyan hankali namiji da adonta da kyauta da tsabtanta, shi ke sa namiji ya rasa kawai na yake.
Mm. Na'am. Mm.
Amma ba zai yi ba ce wai kullum kai mace ki zama kawai shi namiji ya biyo ta neman ko wannan ba daidai ba ne.
Na'am. Mm.
Shi kuma bai kamata ya ringa nuna iko da isa yana buƙata ma wai shi girman kai hana shi, wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Abu ne wanda taimakekeniya da fahimtar juna.
Na'am.
Amma akwai wasu matan da suna gan cewa wulakanci mai ta nemi mijinta.
Mhm.
Wannan ta yi wannan rashin hankali ne.
Kamar ta yadda kanta haka. Na'am.
Macen da ta isa ita take yin ado da miji ya rasa inda yake.
Mhm.
Wannan shi ne rayuwa.
Mm.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Mai tambaya ta gaba cikin tambayoyin da suka shigo yanzu ke cewa assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alheri. Tambaya ta malam ita ce, menene hukuncin wanda bai damu da yin tsarkin bawali ba? Shine tambayar.
Ita yawan na kure ne babba. Yana daga cikin azaba kabari farko fisarin da yake zuba gangan jiki ba a samu tsakanin shamaki a tsakanin fisari da gangan jiki.
Subhanallah. Mm. Mm. Na'am.
Mutum ƙoƙarin ga wanke shi, ko ringa riba ruwa a cikin kwalba ringa wanke.
Na'am. Mm.
Shekaru ne zo masa ko rashin lafiya, fisari haɗari ne game da ibadanka game da kuma lafiyanka ma na rayuwa.
Mm. Na'am.
Saboda ka yi ƙoƙarin ga wanke fisari ko yaya.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amin.
A yan za ku iya lalubo muku shigo shirin kai tsaye a cikin lambobin da muka nuna muku ɗazu, amma kafin waya ta shigo nake ci assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum yana yawan yin mafalkin yana kuka, ko me ke kawo haka, kuma menene ma'anar wannan mafarkin?
Ai mafarki ba koyaushe ake fassara ba, ba wai malami mai wazi ko wanda ya zama malami ke fassara mafarki, baiwa ne daga Allah wanda Allah yake ba su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na fassara maka na yi karya, ban da wannan ilimin, wanda zai fassara maka ma wata na kurai zai yi.
Okay, na'am. Mm. Mm.
Abubuwan da Allah yake zabi bayansa suke yi. Wata nan za ga kama shi kukan bakin ciki ne in an yi shi mafarki kuma ya zama alheri.
Na'am.
Bam da ilimi abin da zan ce ka nemo Allah mafarki ya zama maka alheri. An tashi ka ce alhamdulillah, Allah sai ya zama alheri.
Na'am.
Kuma kakka yadda ka ji kowane tarkace ka ce fassara maka aji abin nan mafarki.
Na'am.
Allah ya kare mu. Shi
Na'am. Allah ya saka da alheri. Wani ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah ina so malam ya ja hankalin mata masu sa gashin doki a lokutan bukukuwan sallah ko kuma wani hidima ko in suna da wani biki. Wasu in an yi musu magana sai su ce ai mijinsu za su yi wa kwalliya da shi, an ce ba matsala. To bari mu amsa waya sai mu dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina magana da Hauwa Isa daga Fulani.
To malama Hawwa, bismillah.
Ina gaishe ku gaba ɗaya, ina da tambaya ne.
Na'am.
Kamar sallar la'asar idan za a yi lokacin da masallatai ana kiran sallah ko ta ina da yawa, wani lokaci ma har wani gurin za a idar kafin. To nafilan da ake yi kafin sallar la'asar ɗin ko yaushe kawai in dai mutum bai yi ba zai iya yi ne, ko kuma in dai an idar da sallah a masallaci ba zai yi ba?
Ok, to insha Allah za ki ji amsan mala.
Na gode, a tashi lafiya.
Aha. Amin, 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 amin. Mun gode sosai. Akwai wata tambaya? To ina ganin tambayar ta kenan. Kafin ta mun shiga akan batun mata masu ƙara gashi lokutan sallah ko in za su yi bikin an musu magana su ce ai mazan su suka yi ma ado da shi ba laifi.
Wannan ya kure ne.
Na'am.
Na ji wasu ɗalibai ne suke wannan fatawa na son zuciya ne.
Na'am.
Domin hadisin da ya zo a cikin Muslim ruwaya ce muktalifa.
Na'am. To malam, ina jin kafin mu shiga amsa wannan tambaya an samu wata wayar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum malama Ummi.
Wa alaikum assalam, ina yini, na gajiya.
Ba gajiya alhamdulillah. Mece ce tambayar?
Dama Lambar Malam Abubakar.
To insha Allah sai ku ɗan uwa na control za su muku magana insha Allah. Sai ku saurara akan waya. Aha, to ku saurara akan waya. Malam kace wasu ne suke musu fatawa, kuma a fatawan akwai son zuciya.
A wai su akwai ɗaliban ilimin da sun karanta
Hadithin ƙarshe zuwa.
al-ikmal na qadiyat, ya tattara magana malamai, to ya kawo kowa da fahimtarsa.
Na'am.
To ba su nusu su fahimci qadiyat da ra'ayinsa ƙarshe abin da ya faɗa.
Na'am.
Nahayin da ya zo alal itlaq ne, bai zai kayyada wani kowane gashi ba. To amma akwai mazahib wanda suka gan gashi lokacin da aka hana, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi hana gashi nan, yana nufi ga gashin bani adam ne, amma sa gashi doki ko jaki ba komai ko yan sana.
Na'am.
To wannan magana ce ba su da wani dalili akai. Hadisin da ya zo na kira ne hadisin Jabir wanda ya kara wani abu a daga gashi, wani abu na kira tufi da umum, ya faɗa wannan.
Na'am. Na'am.
Sa kuma kadiya da ya fassara wannan abu saboda kowane gashi ko duk kara gashi ake nufi, ba nau'iyan abin da aka kara ba ne. Wancan gashin da ake kawo na Hindiya, kasan Hindiya suna yanke gashinsu lokacin ibadansu, to yakan zama da yawa sun gasa da shi, har yanzu suna da gashin nasu. To matan Larabawa ba su san shi ba, Yahudawa suke da shi, amma shari'a ya hana su baki ɗaya. Na biyu kuma su ce
Mazan su suke ma'ado.
maza suke a'a. Mahallin za ya zo a nassin karara, wata za a yi mata biki, she rashin lafiya same ta, yarinya ce fa, she gashin ya ta zubai, ma'ana gashin rashin lafiya ya kakkarya.
Ƙwarai. Da. Mm. Mm. Ya kakkarye da sauransu. Mm.
Shi uwanta tana so, shi mijin ya nemi uwan a kara mata gashi a lokacin biki, saboda matan sahabai ba wasa suke ba.
Mm.
Shi ta ji ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ce ga za a biki yata, mijin ya nema a kara mata gashi don miji na ya nema saboda gashin rashin lafiyarsa.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Ya zube.
Manzo Allah ci karaye sallallahu alaihi wasallam, ya yi kakkan harshe ci karaye, miji ne nema lokacin biki yarinya.
Allahu alaihi wasallam.
To me za a zo a sake kawo ni magana fiye da abin da manzo Allah ya faɗa? Me za ka ce? Miji na so kuma saba abin da magana la ta atube fi ma sai ta khaliq.
المخلوق في معصية الخالق.
Saboda haka magana babu wannan ba magana ba ce. Gashi kuma da shi ake mai wannan shi ne rajin kauli, kar mace ta kara gashi domin miji ke so ko baya so, wannan ba dalilin sa ba ne.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. A cikin tambayoyin da suka zo mana yanzu ta waya, wannan mai tambaya take cewa, to amma ina jin kafin mu karanta tambayar ta akwai wata waya ta shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mama Arafat, mecece tambayar ki?
Tambaya ta ita ce, malam, muna zaune da wata ne mu biyu,
Mhm.
tana da yara.
Na'am.
Muna zaune da wata mu biyu, tana da yara, ba ta so a bugi yaron ta ko yayi laifi.
Mm.
In an buge shi sai ta ɓata rai, idan kuma daga baya sai ta zo tana cewa ita dan an bugi yaron ta ba ta jin komai.
Mm.
A waje kuma in an buge shi za ta leƙa. To kaga tarbiyya kuma ba ta yiwuwa mutum shi kaɗai.
Mm.
Amma yanzu tana sauraron ku. Tana so a ja hankalinta a gaya mata.
To insha Allah za a ji jan hankalin da.
Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya.
To mun gode. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya albarkaci rayuwar zuri'ar shi.
Amin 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 amin. Ya yi kyau. Na malam, wannan mai tambaya take cewa ana magana akan yin nafila bayan sallar la'asar babu kyau. To amma kamar su matan cikin gida wani lokaci sukan tashi su yi sallah ne daga wani masallacin an kira, ko kuma a lokacin da ake kiraye kirayen sallah ta yi wani masallacin sun idar da sallah, wasu ba su idar ba, da haka suna yin nafila kafin sallar la'asar. To ba ta shiga cikin nafilan da aka yi hani ba?
Eh, shi bayan lasa na nufi bayan in kun gama, ba wai an ji kira sallah ko wani yayi ba, bayan kun gama sallah lasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tambaya ce da ni akan
Na'am. To bari mu amsa waya sai mu dawo mu.
Eh, saboda haka ai sai mu gama.
Mm.
Saboda haka zai kasance
Hello, salamu alaikum. Hello?
Mm.
shi ta yi sallah ko an kira wani wurin ko an yi wani wurin,
Hello?
Mm.
ita ba ta yi ba, lokacin bai shiga ba, shi
Hello?
Na'am.
ta gama ne Aka ce kara yi bayan sallar la'asar.
Bayan sallar asar.
Eh, za a zo magana kansa.
To Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa filin fatawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Malam Hassan, mece ce tambayar ka?
Yawwa, tambaya ta nan shi ne akwai kamar akwai yawa tambaya ta shi ne,
Ka ji mu ta waya, ka rage sautin akwatin talabijin. Ka ji mu ta waya kawai, in ka gama sai ka ƙara TV ko ka sa shi a mute.
yawa, mace ce tana da mijinta, sai ta riƙe hannunsa take rubuta, ta ɗau takarda da biro. Yawa, mace ce take da mijinta, sai ta ɗau biro da takarda ta riƙe, sai ta sa hannunsa take rubutu, ta rubuta ya sake ta saki ɗaya. To menene wannan hukuncin sakin?
Ta tilasta shi ya sake ta ke.
Fatan Allah mai da malam gida lafiya.
Ya haƙuri malam, bari mu tambaye ka. Ta tilasta shi ya sake ta kenan?
Na'am, eh, ta rubuta da hannunsa, ta riƙe da biron da hannunsa.
Ta tilasta shi. Irin yadda ake in za a koya ma yara homework kenan, in za a koya ma yara in nursery rubutu.
Yawwa, mace ce take da mijinta suna tare.
Shi kuma bai hana ba. To shi kenan.
Na'am, eh, aka ta yi.
Kuma shi bai hana ba, bai ki yadda ba, ya yadda ya rubuta.
Yawwa, bai hana ta ba kuma. Yawwa, to shine muke tambayar me hukuncin wannan sakin.
To insha daga Guru ko daga Gashuwa?
To da fatan Allah mai da gida malam gida lafiya.
Amin, mun gode sosai, mun gode sosai. To Allah ya saka da alheri. Na'am. Kafin mu sake dawowa tambayoyin da suke kan layi, akwai tambayoyi da suka shigo yanzu. Muna kan gabatar da shirin fatawa. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah malam, barka da dare. Da Allah malam a gaya mana lokutan nafilar azuhur da kuma ta la'asar, da kuma lokutan da ba a son yin nafilar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da zuwa filin fatawa.
Yawwa, malam, tambaya ta ita ce menene malam ma'anar yawan yin akwai yawan yin mafarki haka da wata take yi, kuma mafarkin na tsoro ne haka da firgici.
Ma'ana za a tambaya ko kuma me ya kamata a ce ta dinga yi mai yin mafarkin?
Eh malam.
To shi
Wace irin nau'in tsoro me take gani?
me take gani take tsorata?
Akwai wanda za ta ga na kusa da ita ya mutu ko kuma wani abu haka ya firgitar da ita na tsoro kamar dabba.
To insha Allah za ki ji shawaran da malam zai bata.
To na gode.
To insha Allah. Na'am. To tambayar da muka buɗe kafin nan, wannan masu magana cewa faɗa musu yanda ake sunanin rawatib, lokutan da ake yi da kuma lokacin da ba a son yin nafila. Allah ya ƙara wa malam imani da lafiya da nisan kwana.
Ban gane ba.
Take cewa assalamu alaikum warahmatullahi, barka da dare. Muna neman malam ya mana bayani akan nafilun da ake yi kafin azahar da kuma wanda ake yi kafin sallar la'asar da kuma hukuncin in mutum zai yi ramuwar sallah zai yi wa'annan nafilfilin, sai kuma lokacin da ba a yin nafila. Shine abin da suke son sani.
Ba na magana.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina ma malam fatan alheri, sannan ina roƙon addu'a, Allah ina barin addu'a ga malam.
To malama Hafsa, to yayi kyau.
Allah ya samu.
Akwai tambaya ko kawai neman addu'a ne?
Addu'a nake nema.
To ya daga Zamfara?
Addu'a, wani irin addu'a malaman? Addu'o'in suna da yawa.
Malam, ina cikin wani matsala ne, ina neman addu'a.
Allah ya kawo sauƙi, Allah ya yaye mana gaba ɗaya.
To Allah ya kawo sauƙi, Allah ya yi insha Allah.
Allah ya to mu
Amin amin. Na gode. Ina ma malam fatan alheri.
To mu ma muna maki fata Allah ya yi ma abin da ke ciki, Allah ya baki dama, Allah ya ba abin da dace.
to malam yana amsawa, Allah na amsawa. To muna godiya sosai. Na to malam, ina ganin sai mu tsaye da waya haka.
Shi ana kira sallah azhar kan tsaye mutum nafila ya fara, za a yi nafilan kafin a yi sallah azhar. Nafilansa kenan.
Na'am.
Na samu zawali ko ba kira sallah ba za a iya farawa. Na samu zawali an samu lokaci ya shiga.
Na'am.
Ma bayansa za a iya yi. To daga tsakanin azhar da lasar lokacin nafila ne, to ƙofa a buɗe yake.
Na'am.
Shi lasar kuma kafin a yi lasar za a iya nafila.
Bayan lasar ne aka hana nafila. Wannan kuma zan zo tafsir wanda suke ganin kamar su shi Albani cewa bayan lasar ma zaka iya nafila zuwa tsatsi faɗuwa rana ne, ba zan zo kansa wannan.
Mm. Gab da faɗuwar rana. Mm. Na'am.
To lasar kuma in dai baka yi ba ko an kira wani wuri kai baka yi lasar ba, zaka yi wannan raka hudun kafin ka yi wannan abin nan lasar naka.
Mm.
Bayan ka yi ne ba buƙata ka yi shi.
Mm.
Magrib kuma ana yi nafila ne bayansa.
Na'am.
Yin raka biyu kafin magrib ya tabbata, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi, hadisin da ya ce shi ma yayi, ya gan suna yi, shi ma yayi.
Mm.
Wannan yin nasa ba tabbata ba, amma ya gan ana yi bai hana su ba.
Bai hana ba. Mm.
Shine raka biyu bayan an kira magrib kafin a tar da kama. Amma nafila rawatib shi ne bayan magrib raka biyu shi na kira rawatib, shi ke da ƙarfi ya kamata a yi shi.
Na'am.
Isha kuma mutum na masallaci an kira, yakan tashi raka biyu.
Mm.
Na raka biyu baya cikin rawatibi, baya cikin nafila mai ƙarfin da ake ƙirga su.
Na'am. Mm.
Ana ƙirga nafila magrib da isha ne bayan an gama magrib sha raka biyu, bayan an gama isha sha raka biyu.
Na'am.
Waɗannan su ne lokutan su.
Na'am.
Shi yanzu kamar yanzu da amuna an haɗa sallah.
Mm.
In an haɗa sallah to zaka iya raka biyu na nafila na magrib, to isha da shafi da wutiri a zuwa yi su a gida.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am, to sai cikin tambayoyin da suka zo a wayar tarho akwai wannan mai tambaya yake cewa wai mutum ne matar shi ta riƙe hannunsa ta rubuta a takarda cewa ya sake ta saki ɗaya. Ya hukunci?
Yayin da matan ta riƙe shi, shi ne matan wa ya fi ƙarfi.
Mhm. Amma shi ne.
To kaga bai kamata ya sau dai har shi ma baya buƙata, amma da ya zauna aka yi wannan jagwalgwalan ta suku saboda idaransa, iradansa ne.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda wanda masa mutum ko tirsa mutum yi abu ba wani hanyar ba ne.
Mm. To malam, in dai takardar bata wuce rabin A4 ba, hannun zai iya ma murtsike takardar gaba ɗaya, ba ma sai an yi rubutu ba misali.
Inda ta doki makami ne ba abin da ma ba zai yi ba. Shi mai yana yarda saki da ya tabbata, saki da ya tabbata, ba wani hannun ba da kuma shi ma da son sa yayi, saki da ya tabbata.
Na'am. Na'am malam. Na'am. Mm, gaskiya ne. Na'am.
Amma muna ga yayin mu mata su ringa sa kankara zuciyarsu.
Gaskiya ne.
Saki babun wasa ba ne, saki babun wasa ba ne, saki babun wasa ba ne.
Na'am. Tabbas. Gaskiya ne.
Aure ana yi shi da rayuwar dindindin, musamman in ka duba wanda aka sake suna gidaje sun zama ma iyayensu ƙarfin kafa da kanninsa a gida.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma mace Allah ya ce ta tana da gidanta, shine gidan mijinta da ta gina al'umma.
Mm.
Saboda wancan gidan ta gina yadda uwanta ta zo ta gina al'umma gidansu, ita ma ta zo ta gina al'umma a wani gida daban.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Su ne duniya, su ne kuma gidajen.
Na'am.
Namiji ba shi da wani gidajen ba mace ba.
Na'am.
Ki je kina zuwa aure ki mai da aure abun wasa ba daidai ba ne jama'a.
Mm.
A ringa daina, a daina zuciya, a ringa kai zuciya a nisa. Ya zance saki, ya zaki masa miji ce wai shi ya sake ki akan me? Me ya zafi?
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Allah saka da alheri. Nake ce assalamu alaikum, ina yi malam fatan alkhairi, sunana Abdulmalik daga ƙasar Ghana. To muna godiya da fatan alherin Kamal Abdulmalik. Sai malama Zainab take cewa yar uwarta ce take yin mafarki na abin da yake tsorata ta, ko ta ga wani na kusa da ita ya mutu, ko wata babbar dabba tana firgitar da ita, me ya kamata ta dinga yi?
A ringa isti'aza in an tashi a yi a'udhu bi kalmati la ta'amati min sharri ma khalaq, a tofa yawu da agrama da abin nan.
Na'am. Na'am.
A nemi sari ba laifiya ba ne.
Na'am.
Shi ta yi wasa ne dan ada cikin mafarki.
Mm. To Allah ya saka da alheri. Muna kira ga masu rubuto doguwar tambaya sai a dinga takaita ta, don wani lokaci ba za ta karanta haka a gaggauce ba. Bari mu tafi ga wanda suka takaita. Wannan kici assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, kwana nawa jinin nifasi yake yi?
Akwai hadisin da ya zo akan nifasi kwana 40 ne.
Na'am.
To amma irin hadisan daidai yake ko da malaman sun magana kan hadisi, amma hanyoyin hadisi ya zama hadisin Hassan.
Na'am.
Daidai yake kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawan mata gina al'adansu kwana 6 da kwana 7, ba kai da ba mafi yawa galibi mata a ginin bikin su 40 ke karewa.
Mm. Na'am. Na'am.
To amma kan kasance bai kai ba, wata mace shi ka kai kwana 20 gini ya saya, wata kuma shi an kai har 60.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka in ya kai 40 Gini na zuba, kalan ginin ne bai canja ba, ta dakata da sallah, ta dakata da azumi, ta saurara har gini ya ɗauke.
Mm. Na'am. Mm.
Kar ta ce ranakun yayi kwana 40 kawai shi wanka gini na zuba. Ba faranta mana kai ba, takdirin da cewa mafi yawa galibi ga inda
Mm. Mm. Yawa. Kamar yadda ake a ƙasar Hausa, ɗan ƙaramin biki da ake yi kawai wance ta yi 40 kawai ta zub da wanka.
40, akwai wanda suke 60 kuma da ƙasashen Senegal da Togo da Benin za a ga su kwana 60 ma suke wane fito 60.
Mm. Ok. Mm. Su kuma 60. To kuma wannan ko da ta yi tsarkin kafin nan ba lalle ba ne ta dawo sallah kenan wasu mako?
To ai haka suke jira shi jira shi dai in da gini ya sai mashayin gida haka kwana 60 da 40, wannan ba daidai ba ne.
Eh. Al'ada ne yayi ƙarfi.
Al'ada ce wannan, ba ma'azar Allah biha bi sultan.
Na'am.
Ko yaushe gini ya saya ta yi wanka ta ci gaba da sallanta.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. A wani ke ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ana neman addu'a a gun malam, ina da buƙatar haihuwa mai albarka. To insha Allah za mu juyo, amma bari mu koma kan layi mu amsa waya. Akwai ma wata da ta bugo, malama Hafsa, tana neman addu'a. A ƙarshen shiri duk za mu yi addu'a. Assalamu alaikum malama Falmata.
Wa alaikum salam malam, muna neman addu'a ne, Allah a taya mu addu'a, mun rubuta jarabawa ne, kuma jarabawa ana zubar da mutane da yawa.
Ayya ayya.
Allah da Allah ya ba ku nasara dai wannan gyarabawan zai zama maku alheri a rayuwanku, Allah ya zaba maku mafi alheri.
Na'am. Amin amin. Amin amin. Daga Borno ko Yobe?
Borno.
To insha Allah malam zai ƙara addu'a.
Mutanen Borno Allah ya ba da sa, Allah ya ba da sa, Allah ya ba da zaman lafiya.
Allah ya ba da sa'a. Allah sa a yi nasara. Allah sa a yi nasara. Na'am. Sun zama guda uku kenan masu neman addu'a insha Allah a ƙarshen shiri duka za a.
Allah ya biya bukatunsu, Allah ya biya bukatunsu.
Amin ya rabbal alamin.
Mutanen Borno kuma addu'a su daban muke masu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya masu kariya, Allah ya masu kariya da su da shugabannin nasu, Allah ya kare su.
Na. Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Na'am.
Malam, wani mai tambaya cewa take assalamu alaikum wa rahmatullah malam, ina neman amin bayani akan hukuncin shan maganin baki da kuma na farin jini. To fa.
Babu ma ƙarshe da addu'a.
Na'am.
Kwadoyin da aka yi ma mu na maga al'ain.
Na'am.
Shi neman isti'aza shi ne waɗannan kula auzain da ake da ayata kursi, shi ne maganin katina masu ain masu sihiri da kambun baka.
Na'am. Kambun baka da sauransu. Na'am.
To amma abin da kake gani da ake cewa akwai farin gini da waɗannan yana da alaka da abin nan sihiri.
Na'am.
Ya sai da za a juye zuciya mutum, mace ta so ta ringa bin shi zaizai ko shi na bisa waɗannan sihiri ne wanda suke da jagwalgwalensu suke akadawa a wannan kuma bai kamata ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina san muna yara akwai wasu mutane da suke da waɗannan abubuwa,
Na'am.
su sa matashi ba su kuɗi inda yana son yarinya.
Na'am.
Shi wani ce wai addu'a ne, ba kuma ba addu'a ba ne, sihiri suke yi. Kaga yarinya tana bin saurayin kamar karya ba ta da nata, haka ne
Subhanallah.
Salamu alaikum.
wasu ma a rubuta da hankalinta.
An raba ta da hankalinta ne. Na'am. To malam za mu dawo.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malama Hafsa.
Ina ma malam fatan alkhairi.
To malam yana amsawa.
Malam, ina da tambaya ne.
Bismillah malama.
Na'am.
Malam, kashi na farko akan maganan yara. Muna da yara malam, ina da yara guda takwas a gabana.
Na'am.
To, malam, idan ya zamana in mahaifi ya ba da abu hakan nan na yara, kamar irin ko ɗan kyautan kuɗi ko ɗan wani abinci hakan nan, to ya zamana akwai wata rana da aka ba wa babban ɗana madara, sai na ɗan haɗa shayi na yi buɗe baki da shi, sai abun ya ɗan zauna min a rai, sai ya dame ni. To mu huɗu ne a wurin miji. To sai na sayi madaran sai na ɗan ba su. To malam, in ka ci abun yara halak ne in saura ba su ci ba na 'ya'yanka ko kuma yaya ne?
Yanda ake yi in an kawo abun a haɗe ne da na 'ya'yanki da na sauran abokanan zaman ko kuma?
Abokanan zama 'ya'ya biyu ne suna wurina. Ba shi baya bambantawa, ni zai ba wa yaran suna wurina kuma muna haɗe tare.
Na'am. To insha Allah za ki ji bayanin da malam zai yi.
Malam da
Za ki ji bayanin.
bari in ƙara kolin da Allah ya saka da alkhairi, a tashi lafiya.
Amin amin.
Amin amin, to mun gode sosai. To ya insha Allah. Na'am. Kafin mu dawo Malama Hafsa, malam akwai wata ɗazu da ta yi tambaya take cewa suna zaune da wata makociya.
To.
A zahiri tana nuna yin aladabtar da 'ya'yanta in sun yi laifi ba matsala ko an duke su. Amma wani lokaci kuma yanayin ta yana nuna cewa ba ta jin daɗi. Kamar misali da za a daki yaron a waje sai ta leƙa ta ga me ya faru. Ita kuma nan wadda suke kusa da juna tana nuna mata ba laifi don ta hukunta mata 'ya'ya. Shine take son malam ɗan yi ƙarin bayani akan matsalar.
Wanda take ladabta ta ringa saurara wannan waya.
To salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na Malam Abubakar. Bismillah.
Tambaya na shine sallar isha'i raka biyu na samu. Cikawa zan yi ko ramuwa zan yi?
To insha Allah za ka ji ƙarin bayani daga wajen malam man wanda ya samu raka'a biyu sallar isha'i. To insha Allah za ka ji ƙarin jawabin malam akai.
Me tambayan?
Na malam, ita waccan kamar tunda ta fahimci a fuska tana nuna ba ta so.
Eh.
Ba ta son a yi yaran ladabi. Ka ce ita kuma mai ladabtar da yaran sai ta duba ta gani.
Kara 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 a daina shirya da yara, amma nisanta kuma duka.
Na'am.
Za a iya shirya da yara ba tare da duka ba.
A duba wani hanyar daban na dubaru, nasiha.
Eh, a duk hanyar da za wannan hanyoyin shine zaman lafiya da yaran za su zama albarkacin yara kuma ba za su manta da ke ba.
Na'am.
Amma duka la.
Allah ya saka da alheri.
Saboda duka uwa da shan duka yara, uwa ba ta bar uba mu ba, wata nan dai atifan ya doke ta.
Gaskiya ne.
Saboda ka daina duka, amma kara fasa kuma shirya da su.
Allah ya saka da alheri.
Eh, shine daidai.
Na'am, to bari mu koma kan layi domin amsa waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam. Malam Umar, ina muku fatan alheri.
To baban Siddiq, an wuni lahiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah, to bismillah.
Ina da tambaya ne.
Na'am.
Tambaya na shine malam, da na yi aiki da kamfanin insurance. To a wajen aiki din mun haɗu da wani wanda yake Kirista ne, mun shaƙu haka da shi, abokina ne.
Na'am.
To ana nan ana nan sai ya ma wata yarinya musulma ciki.
Na'am.
To bayan da ya mata ciki sai aka zo aka yi shiga shari'a, aka je aka kai shi kotu, da aka kai shi kotu sai aka samu ya samu beli, aka ba da belin shi. To da aka ba da belin nan nashi sai ya gudu ƙasashen waje.
Na'am.
Bayan ya gudu ƙasashen waje sai to muna nan muna nan sai muka haɗu ta Facebook da shi, sai muka ci gaba muna magana muna magana har Allah ya kai mu lokacin da yake turo min kaya daga waje ina siyarwa ina tura mai kuɗinsa.
Na'am.
To sai kwanan nan sai ya ɓullo min da wani maganan cewa da Allah yaya za a yi a je wannan yaron, tunda cikin da ya ma yarinya ɗin an bar yaron har ya girma, domin yanzu wajen shekara 11 kenan. To yanzu da ya zo sai mun maganin yaya za a yi, shi fa yana son yaron shi da ƙasashen waje. Sabida haka yaya za a yi da Allah a je in samu wa'annan iyayen a samu yaron nashi, duk abin da za a yi a yi a tura shi can wajen shi domin ya sa shi a makaranta. To da na je na samu iyayen sai suka gaya min cewa su wannan magana ba a zuci, ba za su iya ba za su iya ba shi ɗan ba.
Ba shi ɗan ba.
Sabida haka su ba zai yiwu ba. To sai ya turo min kuɗi daga can akan cewa in samu makaranta mai kyau a nan garin Kaduna in sa shi a makaranta ɗin. Sabida shi yana son yaron shi ya yi karatu. To da na je dai iyayen gaba ɗaya su ma ɗin suka ƙi yarda da wannan abun nan ɗin.
Na'am.
To ya da kuɗin da ya turo min da shi, ya turo min da na ɗan zirga-zirga na wanda yake zan ɗan yi zirga-zirga da shi da sauransu.
Na'am.
To ni kuma wanda ya turo min ɗin na yi amfani da waɗannan kuɗaɗen da ya turo min da shi. To shi ne sai na ji mutane ana ta cewa gaskiya bai kamata a ce na ma sa hannuna cikin wannan harkan na abun nan ba, don suna tunanin idan ya tafi Yana so ya ɗauki yaron ne
Ya canza mai addini.
Ya abin nan, ya canza mai addini da sauransu. Wannan abin da yake damuna yanzu, wannan kuɗin da ya turo min har na yi amfani da shi ɗin. To shine nake so in ji wannan kuɗin ya halatta in ci kuɗin ko kuwa bai halatta in ci wannan kuɗin ba.
Na'am. To insha Allah za ka ji ƙarin bayanin Na'am.
Tambaya na na biyu.
To bismillah.
Tambaya na na biyu shine a kasuwancin da nake yi muna da ɗan ƙungiya haka. To muna kasuwanci sai aka ga cewa to muna ɗan tara kuɗi haka da za a yi wasu abubuwa da kuɗi ɗin. Sai aka ce to a bani wannan kuɗi in dinga ijiyewa saboda duk lokacin da aka buƙata zan ba da wannan kuɗi. To sai na ba da account ɗin da nake kasuwanci da shi. Sai aka zubo min wannan kuɗi a cikin wannan account ɗin da nake kasuwanci, ni kuma sai na ci gaba da kasuwanci da wannan kuɗin da yana cikin account ɗina.
Na'am.
Sabida duk lokacin da aka tambaye ni zan iya ba da kuɗi ɗin. To wannan shi ma ba wani laifi a ciki?
Na'am. Amma kamar su 'yan ƙungiyar ku ta kasuwa sun san cewa dai za ka iya ci gaba da kasuwanci da kuɗin, ko kuma dai suna tsammanin haka daman ko?
Su sun bani kuɗin ne akan cewa ai tun da duk lokacin da aka nema Za a samu wajena, ni kuma kawai tun da yana cikin account ɗina to ina taɓawa.
za a samu a wajenka. In ka ci gaba da juyawa, na'am.
Ina taɓan kuɗin, ina amfani da su, ina taɓa ina amfani da shi.
Na'am.
To shine na ce to bari da ya nemi ma hukuncin haka ne.
To insha Allah za ka ji bayanin malam akan matsalolin nan guda biyu. Za ka ji bayanin da malam zai.
To alhamdulillah.
To yayin insha Allah. Na'am. Malam, bari mu dawo tambayoyin da suke kan layi. Mai tambaya ta gaba take cewa duka kusan tambayoyinmu na ƙarshe guda ɗaya ce akan sallah, sauran duk dai taka tsantsan ne dai akan yanayin cin dukiya. Ita wannan cewa take yi mijinta yana da mace sama da ɗaya, akwai 'ya'yan da ba nata ba guda biyu a cikin yara, tana riƙe da su. Wani lokaci zai iya kawo abinci sai ya ce wannan na yaran ne. A cikin misali shine an taɓa kawo madara na yara, ta ɗiba ta haɗa abun buɗe baki da madara ta yi amfani da shi, sai ta kasa samun natsuwa har sai da ta sake sayan madaran ta maida.
Wannan madara an kawo me za a yi da shi ne?
'Ya'yan ne za su sha.
Wani yara?
'Ya'yan da 'ya'ya takwas ne, huɗu nata, saura nata, saura kuma na abokan zama.
To ita take kula da su?
Eh, take kula da su.
Shi ne miji ya kawo ya ce
Ya ce wannan na yara ne.
Hana su ta yi ne ko me?
A'a, to ta ce kamar dai tana ganin bai kyautu ta ɗiba ta yi amfani da shi ba.
A'a, in ba su ita da yaran baki ɗaya, ita da yaran baki ɗaya na miji ne, kuma ce da su ya zama wajibi.
Duk da ya kamata mu tambaye ta shekaru nawa ne ma yaran. Namiji ne.
Don ya nasarta ba yaran, in ba wani buƙata ne ya zama lalle yaran su sha. Ita ta buƙata ta sha kadan ba laifi ba ne, ba haram ba ne.
Na'am.
Cin wani abinci ba haram ba ne. Yadda ita ma nata za su iya ci. Shi dai duk wani tana da nata kuma ma yaran ta yi sharri ta dinga ci na yaran, wannan shi bai kamata ba.
Na'am malam.
Ya kasancewa ta ci ne domin ita ma tana da nata amma ta ci yaran don handama, wannan bai kamata ba. Amma da ita da yaran baki ɗaya da abinci ɗaya ne shine miji ke ce da su.
Na'am.
Ba laifi ban kar ta damu da wannan abu.
Allah ya saka. Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai dai in ya ba da ko su kuɗi ko wannan ne sai a kiyaye kowa akwai nashi.
Ba kowa da nasa ba.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai Malam Bakar ke cewa mutumin da ya samu raka'a biyu na sallar isha'i, qada zai yi ko itimam, cikawa zai yi ko ramawa zai yi? Shine tambayar.
Cikawa zai yi.
Na'am.
Cikawa zai yi, ba ramuwa ba ne.
Ya siffan cikawan yake to?
Cikawan shine tashi fatiha fatiha.
A sirrance.
Asirance. Da ramuwa ne shi fara farko. Fatiha yi sura.
Na'am.
To amma cikawa ne saboda lafsin hadisin haka ya zo.
Na'am.
Ma adraktu fasallu ma fatakum fa atimmu.
Na'am.
Atimmu shi ne wannan.
Na'am. Tambayoyin baban Sadiq da su za mu rufe shirin saboda yanayin lokaci.
No.
Tambaye shi ta farko yake cewa ya yi aiki a kamfani na inshora, a aikin sun yi aiki da wanda ba musulmi ba. A cikin abin da wannan ma'aikacin ya yi, ya taɓa yin wata yarinya ciki. Sai aka kamfanin kula da to in za a fassara To ya yi aiki da wanda ba musulmi ba.
Ina ne? Ba lalle kan to.
Abokin aikin nashi ya taɓa yi ma wata yarinya ciki, sai aka kai shi shari'a. Ana zuwa kotu sai ya samu beli. Da ya samu beli sai ya gudu ƙasar waje.
Musulmi ne shi?
A'a, ba musulmi ba ne.
Arne ne?
Arne ne. Da ya gudu ƙasar waje, bayan wasu shekaru sai suka haɗu ta Facebook da shi da wannan tsofan abokin aikin nashi.
Har suka fara kasuwanci yana tura mishi kaya.
Amma Wannan da aka masa cikin musulma ce?
Musulma ce. Sai ana tura mishi kaya yana sayarwa, har ya mai maganan yana buƙatan ya karɓa mishi yaron, sai ya tura mishi. To a wajen karɓan yaron bai yi nasara ba, iyayen yarinyar suka ce
O shi ya da ya taimaka a karɓar Shi.
a karɓi yaron. Na biyu sai ya ce to in ba za a ban yaron ba, ka sami makaranta mai kyau ka saka shi, ni zan dinga biyan kuɗi. Shi ma wannan ya koma iyayen yaron suka ce a'a. To sai ake fahimtar da shi ai makasudin uban in ya karɓi yaron zai canza mishi addini. To jin wannan shi kuma zirga-zirgan da yake yi uban yaron ya biya shi. To wannan kuɗin da ya ci na zirga-zirga.
Ta yanzu shi ba abu mamaki ba, ba zance kulli da laifin da ya fi zirga-zirga, saboda al'islam ya alwala yula ne.
Allahu akbar, na'am.
Zance kuɗin ba wannan shi na abin ji ba.
Na'am.
Don me shi ke so ya tabbatar a karɓar yaro a ba arme? Don me ya yi wannan mutum? Wannan shine laifi, daga nan laifi yake.
Tambayan yana nuna farko kamar bai fahimci illan ba ko kuma
A'a, ya fahimci ya bai fahimci bai zai to ya fahimci abin da fahimci wace ka shiga ciki.
Shi ma matsala.
Ya san dai arne ne. Ina mai ce isa a taimaka yaron yi karatu, kuma yaron musulmi a gyawo shi, shi mai musulunta. Amma shi ba zai taimaka cewa ƙwace yaron a tafi da shi In ba iyayen sa yi ba, ai ya taimaka kenan.
A ba shi ba.
Allah ya ce wala ta'awana lal ismi wal udwan.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne. Taimaka a ƙwace yaron a tafi ma kafiri, wannan ba daidai ba ne. Al-islam ya alwala yula alai.
Allahu akbar.
Inda musulmi ne ba laifi. Tunda zina ya yi mace ba mata aure ba ne. Ya itirafi shi ya yi a sai masa hajiya ba shi yaronsa.
Na'am.
Wannan shine rajin kawai. Amma ita musulma ce, wancan kuma arne ne. Shi ka taimaka a ƙwace yaron nan je wani aji ba da wannan dan na laifi yake. Amma dama kuɗi ya baka zirga-zirga, ko an ci nasara ko ba ci nasara ba, ai ka yi zirga-zirga. In dai har ka yi zirga-zirga wannan cin kuɗi wannan daban ne, amma wannan laifin banza ne kake
Zai ta istighfari, abun ya fi ƙarfin wannan kuɗin.
Wannan ba zance kuɗi ba, tunda ka yi zirga-zirgan ka ci kuɗin ba laifi ba ne. Zirga-zirgan da ka yi a kan yaro kuma banta shine ka nemi gafara wurin Allah, shine laifin.
Na'am.
Amma zirga-zirga ba lalle ba ka ci nasara. Ma dama ka yi zirga-zirga da wannan kuɗin da ya baka ɓangaren ka kare ba laifi ba ne.
Na'am. Tambayar shi ta ƙarshe za mu rufe da ita shine a inda yanzu yake kasuwanci suna da ƙungiya, ana tara tarbace na ƙungiya, sai wasu suka ce a bashi kuɗin saboda duk lokacin da aka nema za a iya samu a wajen shi, sai ya ba da akawun ɗinsa da yake juya kuɗin kasuwa, don haka har wannan kuɗin yana haɗawa kasuwanci da shi. To shine yanzu yake tambayin hukuncin haka yana da kyau.
To ai niyya shi zai fita da su. Inda amana ka bashi ci ajiye.
Na'am.
To ba da mai taba. Ba da mai taba. Kuma in kuɗin ya yi asara an sace shi, su ma ba za su Tambaye shi ba.
tambaye shi.
Amma sun ba shi ne cewa ajiye. Sun ba shi amana, ba shi amana, ba shi izini ita juyewa.
Na'am.
Abin da ya samu riba nasa ne. Amma kuɗi ya bata zai biya. Shi yasa anu sannan ringa juyewa. Na fata gane. Ko su ce a'a mun baka dama mun aji maka ka ringa juyewa ka samu abin da ka samu raba ba laifi. Amma sun ba shi amana ya ringa juyewa la.
Dole sai an yi Na'am.
Sai an yi wani yarjejeniya. Inda kuɗin an tabbatar amana ka ba shi to ne mai izini. In mai ba su dama idan ka juya su kuma su ce da shi to kaga in kuɗin an yi asara ko ka samu riba za mu raba, in yi asara kuma za mu raba asaran nan.
Na'am.
To amma sun ce amana muka baka, mun baka izini ka ringa juya ba laifi.
Allah ya saka da alheri. Ina ganin mala nan za mu dasa aya a su Falmata, su Hafsa da wasu masu rubutu sun nemi addu'a.
Ta mala abin da muke roki Allah ya biya bukatunmu da yawa.
Amin ya rabbi.
Mala Umar, musulmi suna buƙata addu'a ko ina suke.
Gaskiya ne.
Da saura duniyan ma baki ɗaya muna cikin wani halin rayuwa. Mutuwa kuma yana kusa da kowa.
Na'am.
Abin da za a roƙo Allah, Allah Ubangiji ya samu cika da imani.
Amin.
Mata suna cikin kage mafi addu'a na mata ne. Zaka tausaya ma mata yanzu.
Gaskiya ne.
Da zance rashin aure da yake sai bullo. Kuma mata ba su da hankuri, mazajen ba su da hankuri.
Gaskiya ne.
Wannan Ina fata su doki sababi na addu'a.
Na'am.
Masu yadda mutum da yake da shirci, wata tana nan tana gan cewa tun da ta yi digiri na ɗaya, digiri na biyu, ba za ta aure ba shi wani mai digiri. Muna yara lokacin mutum da bai boko ba, ba kai saka wani yar boko ba. Ana kira illiterate wannan, ba ka san me kake yi ba. To wannan a zuba da wannan aure ƙauna da soyayya da hada hankali.
Na'am.
Lala mijin bai karatu ba, amma yana da wani ilimin da kai kuma baki da shi.
Gaskiya.
To shi a wurin, amma ilimi lala miji kuma yana da ilimi, shi ya ce ba zai aure mace da bata yi karatu ba. Taimakawa na aure a juna da kuma da hankuri da abin da aka samu. Duk bala'in zuna da son duniya shi ke sa auren, kuma yanzu mata sun yawa.
Ayyo.
Shagan kuma matan suna zaune ga su suna son auren, amma babu. Wata ta yi shekara 50 tana zaune a gida, wace wata ta zo tana magana maza kai shekara 40 da wani abu tana nan, ba boko mata ba, yar boko ba, tana na a gida, amma ba wanda ya ce da ce ina aure ta, kuma ya budurwa ce. To wannan ba kiyaye Allah ba ne, ba za a yi fasada ban kasa ba.
Gaskiya.
To saboda haka mu taimaka da addu'a da 'ya'yanmu da kanninmu, Allah ya ba su mazaji na gari.
Amin, amin. Allah ya saka da alheri. Yawa masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a shirin fatawa ne, sai kuma shirin fatawa na gobe idan Allah ya kai mu. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman Muhammad Sanusi da kuma Abdullahi Umar Usman, Muhammad Alhassan Umar Tahir, Ahmad Ishaq Ammar, Muhammad Suleiman Sini, mai gabatar Umar Alhaji Suni ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.